Duniyata, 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 a duniyata. Duniyata. A duniya kaga dama shuka alkhairi, a duniya kaga dama shuko sharri. Abinda ka shuka ran lahira za ka girba. Duniya ta, duniya ta, duniya ta, duniya ta.
Duniyata ita ce ta zama makaranta, yau da gobe mai kai mu zuwa wata rana. Wata rana mu ne, wata rana ba mu ba.
Ba ki gane ni ba ko?
Eh, ban gane ki ba.
Ni kika je kika ciwo mutunci har gida. Ni kuma ya kamata in zo ni ma in rama abin da kika yi min, da in na barki na bar banza.
Kin san ban cika gane talakawa irin ku ba. Shi sa ban gane ki ba.
Ba ki cika gane talakawa irin mu. To a hirɗinki ki ja ma ƙanwarki kunne ta daina bibiya min ɗa Samir. Ta daina bibiyarsa. In ba haka ba kuwa, to duk abin da na mata ita ta so.
Duniyata, duniyata, duniyata. Na rasa yaya zanayi.
Samir, ya za a yi ne? Ina son ganin ka. Akwai wata magana muhimmiya da nake son mu yi da kai.
Wato abin da nake so ki gane shi ne, duk abin da nake ga ina yi ba wai ba na son ki ba ne. Ƙoƙari na a koda yaushe shine in bi umarni na mahaifiyata. Ni ɗa ne kuma ɗa na sunna. Duk ɗa na sunna kuma ya kamata a ce yana bin umarni ne musamman na iyayensa.
Samir, kana tunanin zan iya rayuwa babu kai?
Kuma abin da nake so ki gane shine, hatta wannan tsayuwar da na yi da ke yana daga cikin doka da ta ɗaura min. Don haka zan rabu da ke, ba don ni ma ina so ba. Sai an jima.
Na rasa yaya zanayi, ina cikin zillimi. Duniya ta ɗau ɗumi, ina zan gano mai gaskiya. Duniya ta, Duniya ta,
Hajiya Bilkisu. Wato dole ne ki cire tausayi da imani a zuciyanki.
Labarin duniya.
Duk da dai na san babu,
labari
to ki ƙara. Shi yaƙi da kike gani ɗan zamba ne. Wannan yaron yana da bala'in taurin kai, Samir. So yake ya aure miki ƙanwa, ya zo dukiyar mahaifinku ta koma wajen shi yana juyawa. To ya kamata kafin ya zo ya cin mana, ya kamata mu cin mai.
Amma kazar wahala, me yasa ka kawo wannan magana? Ba na jawo ka kusa da ni ba ne saboda ka rinka gudanar da komai, ba sai ka shawarce ni ba? Iyakaci kawai abin da za ka yi, ka ce miƙo dubu kaza, kawo miliyan kaza. Ina ganin shi kenan.
Gaskiya ne. Dalilin da isa nake zuwa in same ki, saboda sai na fahimtar da ke kin fahimta kafin sai in ɗora daga nan. Amma tun da kin riga kin bani zaɓi, kin bani wuƙa da nama, to insha Allah sai kin ga canji.
Na yarda da shawararka da ka kawo min na aje 'yan iska saboda maganin 'yan iska.
Amma wannan yarinyar fa kamar ta rena mu ba. Yanzu mintin mu nawa a nan gurin, ta ce za ta zo nan gurin, shiru kake ji.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum wassalam.
Ina yinin ku?
Lafiya.
Kai haƙuri. Ranar na saba ma alkawari, na ce ma zan dawo ban dawo ba.
Ai duk laifin da kika yi zuwan ki ɗin nan ya shafa duk wani laifi.
Amma fa oga fa ka samu mata fa, wannan mata aure ce.
Sai dai kuma oganka ya yi latti saboda ina da wanda zan aura.
Kamar ban ji me kike faɗa ba ne, ina sama sake maimaita in ji.
Kai haƙuri, ina da wanda zan aura, yanzu ma wajensa zani.
Ki maza ki bar nan guri kafin bata miki rai.
Kai, amma fa oga wannan yarinyar ta yi babban zunubi fa, ya kamata a ɗau mataki a kanta.
Ka bari, ba ita zan ɗau mataki a kanta ba. Wanda take so ya kamata in je in tatse mishi rayuwa, domin idan na ga bayan ta ai na cuci kaina, amma wanda take so in na kaushi ita tana nan.
Kai fa yanzu har yanzu kai fa yaro ne, baka san abin da duniya take ciki ba. Kai ne ya kamata ka ba da labarin Balkisu mai gadon zinare, amma ka rasa inda za ka je ka ce za ka nemo aure sai a gidan. Ka duba a zuri'an mu kaf ba mu da ɓarawo, amma yanzu mun samu ɓarawo sanadin Balki. To yanzu duk duniya ka rasa inda za ka nemo aure sai gida. Ka duba a zuri'an mu kaf ba mu da ɓarawo, amma yanzu mun samu ɓarawo. Maganan kawo ya ce duk abin da ita so na gidan nan, ai ka ji da kunnenka, ya ce duk abin da ya taso ba ruwan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu mama, menene ne mafita a kan wannan lamarin? Tunda dai abun nan ya riga ya faru.
Mafita guda ɗaya ne, in dai ne na haife ka, wannan maganar soyayya a batta, a batta, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, mu ji da abin da yake damun mu. Maganar takardun gidan nan, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ba mu mafita.
Ina cikin zulumi, duniya ta ɗau ɗumi, ina zan gano mai gaskiya. Duniya ta, duniya ta, duniya ta, duniya ta.
Kai, kayan nan fa sun yi kyau sosai. Ina ganin shaddojin nan za a karo mun guda biyu.
A karo guda biyu.
Ai, wannan sun yi kyau.
Duniya ta, duniya.
So ina ganin dukansu ma za
Duka za a ɗauke su. Ok, hulan fa?
Za a ƙaro guda biyu.
A ƙaro guda biyu.
So amma kayan nan daga waje kake kawo su ko?
Ai ba kayan ƙasar nan ba ne.
Okay.
Muna kawo su daga London ne, Dubai, Egypt, Turkey.
Okay, yeah, no wonder na ga London Galleria. Eh, yayi kyau gaskiya. Kai, thank you. Kin san abu zai baki mamaki? Kin ga wannan takalma? Yawancinsu a kamfanin mahaifina ake. Yawancinsu. Shi yasa ki ji na tambaye shi na ce daga ina ake kawo kayan. Okay, kai abin yayi wallahi.
Welcome, sir.
Kai, kai. So yanzu ka gane duka gaba ɗaya zai zama nawa kenan?
Ok, haɗa lissafi.
Abin yayi kyau.
Total ɗinka duka ya kama 702,000.
Okay, 702,000?
Yes, sir.
Okay, ba damuwa.
A'a, ba shi mana, ka bari mana.
Ba na son kina mun haka. Ba na son kina mun irin wannan.
To ai
Ya mai kina mun haka ne?
So kin gane, in kina min haka ko bari in ringa zuwa da ke sai.
Ka san ka fi ƙarfin shi, ba wai zan maka dan burge ka ba ne. Ya haƙuri dan Allah ce.
Gaskiya ban ji daɗi ba, zan ringa zuwa da ke.
Duniyata, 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 duniyata.
Assalamu alaikum. Alhaji Ahmad. Ya gajiya? Lafiya kalau wallahi, alhamdulillah. Na'am. Eh. Ah, na turo yara ba su zo ba? To, subhanallah. To da Allah kai haƙuri, kai haƙuri. Na ɗan shiga gida amma yanzu nan na fito. Eh, insha Allah zan ƙaraso. Ka ban wasu 'yan mintuna kaɗan haka, nan da 30 minutes in Allah ya yarda zan ƙaraso. Eh.
Abokina, ya aka yi a gida?
Allah wallahi.
Ya jama'a, ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Gaskiya abokina, kana bani mamaki.
Na me fa?
Kai, amma mamakin da kake bani abin yayi yawa wallahi tallahi. Saboda ni ka gani da mu je wurin wannan hira, mu je wurin wannan hira, amma kai gaba ɗaya kai abin baya damun ka.
Gaskiyanka ne. Amma me amfanin yaudara to nan tambaye ka?
Eh to, yaudara ba ta da amfani, ko ba haka ba ne?
A to tsaya daga nan. Yaudara ba ta da amfani? To in dai ku ka yarda yaudara ba ta da amfani, ka san dai ina soyayya da Halima.
Kafin ma su zo insha Allah zan same ka. Nagode. Yawa, nagode.
Yawa, sannu mai gida.
Yawwa, barka dai. Assalamu alaikum.
Alaikum
Ya gajiya? Alhamdulillah.
Yawa.
Yawa.
Dan Allah na ga kana waya ne.
Eh.
Dan Allah zan ɗan kira ɗan uwana ne. Shi ne nake so ka taimaka min da wayarka dan kira shi.
To ba damuwa. Bismillah mana. Bismillah. Sa sai ka kira ko? Bismillah.
Yanzu tsoro na abu guda ɗaya ne. A ce na fara zuwa wajen wata yarinya kuma mu zo mu daidaita da ita yayar Halima, Balkisu mai gadon zinari. To kaga idan kuma muka daidaita kuma can na fara soyayya, me za a yi kenan? Ni ba zan iya auren mata biyu ba. Kuma can na je na fara soyayya, nan kuma an ce to ka dawo an daidaita, me aka yi kenan? Ashe ma ni ake ta kira.
Ya ɗauka ni ma ake kira da. Sai na can kusa da tawa, ashe kai.
Ah, sai dai kuma matsalar ni bana ɗaukar namban da ban sani ba.
Salamu alaikum. Samir, Jamil ne.
Kuna ina ne?
Wallahi muna Bauchi yanzu haka.
Bauchi?
Ka yi haƙuri, mun tafi ban faɗa ma ba. Mun tafi makarantar allo ne, ni da Jamil. So amma yanzu haka mun gama makarantar. Za mu dawo kuma babu kuɗin mota. Shi yasa muka kira ka don Allah ka tura mana.
Makarantar allo? To, amma yanzu kun shirya tahowan ne?
Ai ko yanzu idan muka samu kuɗin mota za mu taho.
To yanzu ba yanzu sai dai yanzu ni ban da ko sisi a jikina. Ku tambaye shi idan yana da account number, dan Allah ku tura min yanzu. In ya so ni zan je in samu mama a gida ta bani aron kuɗi. 5,000 zai muku ko? Alhamdulillah. Zan sa ta bani aro, in mata ce ba ta da shi zan sayar da wayata na turo muku. Amma dai za ku to yau?
Tabbas za mu taho. Insha Allah.
To shikenan. Na gode. Na gode. Yawwa. Ina jiran account ɗin yanzu.
Shikenan. Amma mai gida, don Allah in ba za ka damu ba, wanda muka yi magana da shi ya ce zai tura mun kuɗi. Ko don Allah kana da account number ka taimaka mun ka bani, in ya so sai ya tura mun, in ya so sai ka ban.
Ok, kana ɗaukan ba? Eh, ok, shi kuka yi wa da shi yanzu? To ba damuwa, za ka iya shiga sai ka shiga nan
Me account?
Sa 300 11 0 31.
Wani irin magana kake faɗa mu? Sanda ka bari na kamu da sanka? Na fara sanka a zuciyata tukunna ka tarwatsa min tunanina, ka wargaza min rayuwata. Kake gaya min haka wai zaka tafi Jos? Ai ban yi mamaki ba. Najib abokinka amininka ya faɗa min kana da budurwa a Jos, kuma daɗin daɗawa ya gaya min, ya nuna min komai a waya. Ai ba zai min ƙarya ba.
Haka Najib ɗin ya gaya miki?
Zai ma ƙarya ne? Kar ka manta fa shine babban abokinka.
Ma ba wannan ba, dan Allah ki haƙuri. Mahaifiyata ce ta ce tana son ganina daga yau zuwa gobe, amma na miki alƙawarin zan dawo.
In har ka tafi, kar ka dawo, ka manta da ni har abada, ni ma zan manta da kai har ƙarshen rayuwata, ba ni ba kai.
Zi, zi, zi. Dama jikina ya bani kana son Zizi. Wannan ai salon cin amana ne.
Haba abokina, ta ya za a yi da neman budurwarka? To amma ka sani, in dai haka ne zuciyarka ba ta faɗa ma gaskiya ba ne.
In ba haka ba, dan me za ka ce mata ina da wacce zan aura a garin Jos? Wannan ai salon raba soyayya ne.
Wannan gaskiya ne, amma ka sani ta kama wani kunun aya ne mai sanyi. Shi ya saka na sha ta ƙara, na sha ta ƙara, haka ya sa na dinga ɓarin zance kai. In taƙaice maka ranar ma har gulma mafiyata ne a gabanta.
Wannan kai ya shafa, kai ka sani, ka ga tafiya.
Rake karan zaki. Rake karan zaki.
Nawa nawa rake?
Rake? 200.
A ba ka sha.
Ɗauki guda ɗaya kawai ka je, na baka kyauta ungo. Ga ƙato, je ka. Yawwa. Yi ta tafiya.
A duniyata, a duniyata, a duniyata zan sai gida da 'yar mota.
Ban raken nan na ₦50 mai bala'in zaki.
Domin me zaki kake so ka je ka siya zuma ka sha mana, ko ka nemi maɗi.
Ku fa yan ƙauyen nan kuna da bakar magana wallahi.
To bakar magana, duhun kabari na gaya ma, kaga muciya ne a nan gurin ko muruci, kana sa ido a nan ka san rake ake siyarwa. Amma kai ka yi a hankali, saboda ana bibiyar rayuwarka. Na san ba za ka gansu ba, amma ka juya a hankali. To juyo a hankali.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Ka faɗa a daidai. Dama idan ka ji wannan kalma cikin biyun ɗaya ne, ko mutum ya mutu ko yana shirin mutuwan.
Ka yi haƙuri.
Wayar kana iya mun habaici a wajen mai shayi don ka ganna a wurin me nama, ko dai saboda ina neman ƙanwarka. Eh.
Ka yi haƙuri don Allah, wallahi ba zan ƙara ba.
Kai Allah. Kar za ka tafi kiyama. Ina ruwa da dama ta yada ka sake. Kiyama za ka tafi fa.
Da kunnanka da kyau.
Na wuce.
Ka ji abin da zan faɗa ma. Idan na sake jin makamancin magan da kai a wajen mai shayi, a bakin ranka, sai na nutsar da kaifin wukan nan nawa a zuciyarka.
A yi haƙuri, ba zan sake ba.
Ina fatan kana jin kaifin ta zuciyar.
Na ji ta.
Idan na sake ji, sai na nutsar da ita.
A'a.
Kan na sake ji.
Gaskiya kun bani mamaki. Ashe abokantaka ta da ku ba ta da wani amfani kenan. Kuma yau ne na gane ashe abokantaka babu komai a ciki.
Ni duniyar ga wata rana dole zan.
Ashe dama haka abokantaka take? Babu komai a cikinta sai cutarwa. Abin da kuka man ban ɗauka za ku man ba. Amma na gode.
Samir, don Allah ka yi haƙuri, mun san abin da muka aikata, mun aikata babban kuskure.
Ko na yi haƙuri ba ku tsallake ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan masu irin hali irin naku. Manzon Allah ya ce ayatul munafikin salasun, iza hadasa kazaba, wa iza wa'ada aklafa, wa iza tu'minina kana. Alamomin munafiki guda uku ne, ko in ce siffa ta munafiki guda uku ne. Da wanda zai tashi yin zance ya yi ƙarya, da kuma wanda za a ba shi amana ya ci, da kuma wanda za a yi alkawari da shi ya saba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko kuma wanne ne a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni duniyar ga wata rana dole zan bar ta.
Samir, don Allah ka yi haƙuri. Mun san ba mu kyauta ma ba, shi yasa masifu suke ta bibiyar rayuwarmu. Ina mai neman alfarma, ka yafe mana, don Allah.
Gaskiya kun bani mamaki, musamman ma kai. Mamakin da ka bani shine kawai da na yi wannan maganar sai ka tsuguna kana bani haƙuri. Saboda Allah da Annabi, saboda na gaya ma wannan maganar ne ka ɗaga hankalinka? Me laifinku? Tafiya fa kawai kuka yi ba ku gaya man ba, akan haka ne har kake tsuguna kake bani haƙuri?
Wannan ma ai shi ma laifi ne, don Allah dai ka yi haƙuri.
Laifi ne amma bai kai ka tsugunna da gwiwoyinka kana bani haƙuri ba. Ha ba da Allah, ni gaba ɗaya ma dariya ka bani. Yanzu ina shi Najib ɗin?
Yana can na baro sa saboda yana jin kunya haɗa ido da kai.
To ka san me za mu yi? Yanzu mu je mu same shi. Kuma ya riga ya wuce wallahi.
Amma ka san me? Don Allah, ni dai ina so ka yafe mana abin da muka maka, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Don Allah.
Banda kai Jamil, wani irin laifi ne ba ma Ubangiji? A duk lokacin da muka roƙe shi yana yafe mana. Ballantana kuma ni yanzu in ce ban yafe ma ba, ai kuma na yi kuskure babba. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya kawai.
Amin.
Yawwa.
Wallahi kai na daban ne.
To na gode. Ka zo mu je da sauri mu same shi.
Duniyata, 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 a duniyata. Duniyata. A duniya kaga dama shuka alkhairi, a duniya kaga dama shuko sharri. Abinda ka shuka ran lahira za ka girba. Duniya ta, duniya ta, duniya ta, duniya ta.
Duniyata, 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 a duniyata.
Ke, wannan baiwar Allah, wai me yayi darin gamin ki da mu ne? Da ni da ɗana. Wannan wani irin bita da kulli ne? Bin gawa da dundu.
Ko? Ba komai ba ne. Adashin da kika je ne, kika je har cikin gidanmu, kika kai zubi. Shi ne na taso, na yi tattaki har izuwa cikin gidanki domin na kawo miki ɗauka.